Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kisan Mummuke, wallafar Hadiza Di Auta. Tsabagen mamaki, takaici da bakin ciki ya sa Hajiya ɗaukar koyar abincinta ta warga mata. A guje zai tafi ce Hajiyar ta biyo ta tana faɗin, "Kin yi kaɗan ki zo har cikin gidan nan a ɗaki na ki ce za ki ci min zarafi." Zai tafi ce da gudu don dama jarumtar ƙarfin hali ce ta yi, tsoro fal ne a ranta. Hajiya ta faɗa kujera tana mayar da numfashi tana zuba ruwan masifa. Ladidi da Ɗahara suna ta faman bata haƙuri. Bayan ta gama ne ta ji wasu hawaye masu zafi suna bin fuskarta. A fili ta furta, "Amma kuma ba laifinki ba ne, laifinsa ne da ya janyo mana. Laifinsa ne shine ya janyo mana komai." A harabar gidan Zai ta koma ta makure ranta fes tana jiran su Daɗi su dawo. Ba su dawo ba har sai da aka yi sallar isha'i, sannan suka shigo gidan suna ta hirarsu. Tur suka yi saboda kukan da Zai take cizga tamkar wadda aka yi wa ɗan banzan duka. Jikin Kati yana rawa ya isa wurinta, bai ji kunyar idan Daɗi ba. Ya rungumo ta jikinsa a ruɗe yana tambayar me aka yi mata. Kuka zai ta ƙara fashewa da shi har da shashsheka tana faɗin, "Hajiya ta da ke ni bayan ta gama zagina, abincin da na kawo mata ma a jikina ta juye shi gaba ɗaya. Duba fa ka gani." Ta ƙara fashewa da sabon kuka. Ran Daɗi ya yi ƙololuwar ɓaci, hakan ya sa ya yi cikin gidan ba tare da ya tsaya ba ta haƙuri ba. Sai dai yanayin da ya tarar da Hajiyar ya sa shi mutuwar jiki ba tare da ya shirya ba. Cike da damuwa ya zauna, ko ta kan su Ladidi da ke gaishe shi bai yi ba. Ya fara faɗin, "Wai me ya faru ne Hajiya? Don Allah ki yi haƙuri da wannan al'amarin, tunda an riga da an yi auren nan babu yanda za mu iya, illa mu bi shi da addu'a. Ina jin tun kafin su zo sai da na rarrashe ki, na nuna miki rashin alfanun ƙiyayyar da kike nuna wa yarinyar nan a fili. Yanzu kuma me yasa kika dawo mana da hannun agogo baya?" Kallon mamaki ta bi Daɗi da shi har ya fiddo waya ya kira katibin ya ce su shigo. Baki sake cikin muryar kuka ta ce da shi, "Wato dukkan abin da ta yi min ya tashi a banza kenan? Ni ce na dawo mai laifi? To wallahi har duniya ta tashi ba zan taɓa saurara mata ba, don ba na son ta kuma ba na son dukkan abin da ya shafe ta. Ni kuma ina son ta Hajiya, kuma ba zan rabu da matata ba akan ƙiyayyar da kike yi mana ne da ita." Marin da Hajiya ta kai masa, Daɗi yana rirriƙe ta, ya sa jikinta ya hautsuma. Ta ɗauko kular Zai ta wurga musu, sannan ta fashe da kukan baƙin ciki tana faɗin, "Allah ya tsine miki algunguma baƙar munafuka annamimiya, wallahi sai kin ga sakamakon ki tun a nan duniya, kai kuma kana gab da na tsine maka matuƙar baka fice min da wannan tsohuwar makirar ba." Daɗi yana tausarta da ban baki, amma sai da ta amayar da dukkan abin da ke cikin zuciyarta da bakinta. Kati ya fice tare da Zai yana aikin rarrashinta tare da cin alwashin ko shi ya gama zuwa gaishe ta ballantana Zai. Zikam samun wuri ya sa ta ƙi barin kukan har sai da ta ga yana ƙoƙarin bugun wasu motoci a kan titin. Sannan ta rage uban kukan da take yi ta dawo ajiyar zuciya tana faɗin, "Sai da na ce da kai ba zan je ba ka matsa, ai gashi kai ma baka tsira da halinta ba, ba abin da ya fi ɓata min rai kamar yadda ta juya min abincin da na kai mata a jikina, gashi duk ta ƙona ni ma." Ta ƙare magana tare da fashewa da wani sabon kuka. A ruɗe ya gangara gefen titi ya tsaya yana tararrashinta tare da yi mata alƙawarin barin garin duka har sai Hajiyar ta neme su. Daɗi ne ya sa ta tsallan murna tana faɗin, "Ni da ma na ji daɗi idan muka bar musu garin mun huta da wannan bala'in. To amma ya za ka yi da aikinka?" "Transfer zan nema, kwanan nan za mu bar garin nan sai kowa ya manta da fuskokinmu." Tsananin daɗi ya saka Zai maƙalƙale shi ta ce, "I love you so much my Kati." Da wannan farin cikin suka koma gidansu. Daren wannan ranar ma sai da suka raya shi tsawon lokaci sannan bacci mai nauyi awon gaba da su. A ɓangaren Ifti kuwa haka rayuwa ta ci gaba da shura mata a hankali ta fara marjewa. Sosai garin ya karɓe ta kuma cikin ya ƙara mata haske sosai kuma ya fito mata da zallar kyawunta. Amma har lokacin ita bata san da cikin ba, bayan sauye-sauyen da take ji wanda ta kasa haƙuri har sai ta sanar da Anti Umaima. Murmushi kawai ta yi sanin ta ce da ita, "Yanayin garin namu ne ya karɓe ki, gashi har kin fara zama 'yar gari kina ƙoƙarin sajewa da mutanen garin." Ifti ta yi murmushi ta ce, "Kwana biyun nan sosai nake jin marata tana ƙullewa."
Tsoro na ɗaya da na ga har yanzu ban yi period ba, ko dama can idan aka yi wankin mara haka ake yi. Anti Umaima ta yi murmushi mai sauti sannan ta ce, "Wataƙila dai ke naki ne ya zo da hakan, amma rashin period yana da alaƙa da ciki." Inna lillahi, wani irin ciki kuma a yanzu anti? Cap, ai da na shiga uku wallahi. Ta ƙare maganar tana ƙyalƙyala dariya saboda zancen Anti Umaima sosai ya bata dariya. Shiru kawai Anti Umaima ta yi na ɗan lokaci tana nazarin maganganun da suka yi da Hajiya akan cikin nata. Sannan ta yi gajeren murmushi ta ce, "Kina mamaki kenan ko?" Ifti tana ci gaba da dariya ta ce, "Ba mamaki nake ba anti, amma dai ban taɓa jin wanda aka yi wa wankin mara kuma cikin ya zauna ba. Kika sani ko naki wani ikon Allah ne na daban? Kai anti, mu bar zancen nan kawai. Amma kan muddin aka ce hakan ta faru da gaske, to da ba ƙaramin baƙin ciki zan yi ba wallahi. Saboda ni yanzu kwata-kwata ma na fara mantawa da shi a raina. Abu ɗaya ne kawai na ƙi mantawa shine auren rashin ‘yancin da ya yi wa kansa saboda rashin mafaɗi da gigiwar da ke kansa." Ajiyar zuciya Anti Umaima ta sauke cike da tsabar tausayinta a ranta, sannan ta yi ƙarfin halin faɗin, "Addu'a kawai ya dace a bi shi da ita, don na tabbatar da cewa asiri ta yi masa ya aure ta. Tunda kin sanar da ni baya santa. Wallahi anti, har dukan da sai da ya taɓa yi a gidan, amma da yake bata da zuciya sai ta san yadda ta yi ta shawo kansa. Kuma ni ma sai yanzu na gano gaskiyar zancen Hajiya da ta ce da ita ta ƙulla min sharri a daren da zai dawo, har yayi fushi ya sake ni. Ai ta je na bar mata shi don har abada ba zan sake zaman aure da shi ba. Ke ni anti, ko ganin sa ma bana son na sake yi wallahi. A nan zan yi zamana, idan na fara karatu na samu aiki na shikenan na yi bye bye da Najeriya. Insha Allah cikin kwanan nan zaki fara zuwa makaranta. Jiya ma abban su Mima har dare yana can yana miki cuku-cukun nema miki admission." So sai farin ciki ya lulluɓe zuciyar Ifti dan tana da tabbacin cewa makarantar za ta ɗebe mata sauran kewar Kati da ta rage mata a zuciya. Kamar yadda suka yi magana hakan ce ta kasance. Cikin kwanaki kaɗan da zancen Ifti ta fara zuwa makaranta. Ɗaya daga cikin direbobin gidan aka sadaukar mata sukutum domin ya dinga kai ta makaranta. Kasancewar Anti Umaima ma tana zuwa aiki, haka za su watse gidan kowa da sabgarsa. Su Mima da ita su je makaranta, abbansu da Anti Umaima su je aikinsu, sai yamma antin ke dawowa gida. A lokacin Ifti ta riga ta dawowa. Abbansu da Anti Umaima su je aikinsu, sai yamma antin take dawowa gidan. Ifti tana riga ta dawowa gida, to ita da masu aikinta duka suke haɗuwa a kicin su yi girkin dare. Duk da Anti Umaima ba ta so tana wahalar da kanta, amma dole ta bar ta dan ba ta ma sanin za ta yin, sai dai idan ta dawo ta tarar da ita tana yi. Sauyin rayuwar da ta samu ba ƙaramin daɗi hakan ya yi mata ba. Cikinta yana cikin wata na uku, amma har lokacin ba ta san da zamansa ba. Sha'anin gabanta kawai take yi. Karatu ba kama hannun yaro a ƙoƙarinta na son hana kanta shiru, don ko kaɗan ba ta ra'ayin tana Najeriya balle tunanin Katibi da kalar cin amanar da suka yi mata shi da Zi. A gefe ɗaya kuma Uncle Muktar jefi-jefi yana kiranta a waya su gaisa, sannan kuma wani lokaci suna raba dare suna chatting da shi, sai dai duk yawan hirar tasu baya taɓo zancen su, sai abin da zuciya ta kasa haƙuri ta bayyana ba tare da ya sani ba. Tun bata baiwa lamarinsa muhimmanci ba har ta kai wani lokacin tana jin kewarsa idan ya daɗe bai neme ta ba. A Najeriya kuwa tun da Limsi ta ji labarin hijirarsu da su Zi suke so su yi, ta bazama wurin ƙanin babanta aka hana tafiyar nan, bayan kuma Kati ya samu sauyin wurin aiki daga Kaduna zuwa Sokoto. A ƙoƙarinsa na son yin nisa da gida har sai an daina jin ɗuriyarsa, Zai ta sha kuka sosai ranar da ya bar garin zuwa Sokoto wurin sabon aikinsa. A cewarsa ta jira har ya ga yanayin wurin aikin, daga baya zai zo ya ɗauke ta su tafi. Ranar da ya tafi a ranar Limsi ta tattaro kayanta ta tare a gidan saboda izinin da ya bata na taya ta zama har sai ya dawo. Abu ɗaya ne ya faranta mata rai shine sakin ɗan Tala da ya sa aka yi, aka tasa ƙeyar Iliya zuwa gidan yari. Gudun ɗan Tala ya tona mata asiri akan barazanar da ya yi mata akan rashin cika masa alƙawarin da ta yi da wuri. Hakan ya sa ta kori mai gadin da Kati ya bari. Ta maye gurbinsa da ɗan Tala, suka fara shimfiɗa sabuwar rayuwa da Lima. Duk da wani lokacin ƙiri-ƙiri Limsi take juya mata baya, har sai ta biya ta sannan take amincewa da buƙatarta. Sannan a hankali rayuwa ta fara shurawa, Zai ta goge sosai a harkar da Limsi ta koya mata. Ita kuwa Limsi ta fara cika asusun ajiyarta da kuɗin da suke ciniki da Zai tana tarawa. Wata 2 kacal Kati yayi a Sokoto aka mayar da gidansa matattarar haɗuwar masu harkar mata manya da ƙananu.
Kuɗi zai take saki sosai saboda bata san zafin neman su ba. A gefe ɗaya kuma auren Zubi da Abba Dalas ya taso sosai, aka tsara shagali kala-kala wanda za a yi a nuna wa duniya domin masu jin haushin su su yi kwanan bakin ciki. Anko ma kala biyar aka yi, kowanne event da kalar ankonsa, saboda biki ne da ya tara manyan yara masu ji da iskanci da kuɗi. Zai baki har kunne saboda taimakon da take ganin Zubi ta yi wa yayanta. An cakale an cashe, makiɗa gari-gari aka yi ta gayyato su domin su burge 'yan biki. Kasancewar Oga Musa shine a matsayin uba a wurinsu kuma komai nasu. Shi ya yi waliccin auren Abba Dalas, sannan ya yi waliccin kansa. Aka ɗaura masa aure da wata tsaleliyar yarinya mai jini a jika yayin da aka kai Zubi gidan Abba Dalas a matsayin matarsa. Haka ma a ranar 'yan uwa da dangi suka ɗauki haɗaɗɗiyar amaryar Oga Musa aka kai ta gidansa. Abba Dalas da Zubi sun yi kwanan takaici saboda rashin lafiyarsa. Sai dai ita ta ɓoye damuwarta ta koma ba shi haƙuri. Takaicin hakan ya sa shi shirya musu tafiya zuwa ƙasar Egypt domin a duba masa lafiyarsa. Sosai hakan ya yi wa Zubi daɗi. Don dama tafiyar tana cikin tsarinta na farko da tsarawa zamantakewar aurensu zuwa Egypt su yi honeymoon a can. Kwana 3 da aurensu ya sa Zubi ta shirya suka je gidan Oga Musa domin su yi masa bankwana kuma su gaida sabuwar amaryar da ya aura. Zubi ta shirya tsaf cikin shigar alfarma suka yi wa gidan Oga Musa tsinke. A falonsa suka yada zango suna ta kwasar gaisuwa. Kawunansa a ƙasa cike da ladabi da biyayya a matsayinsa na uba kuma jigo ga rayuwarsa Abba da Zee. Sai Zubi da ita ma ta shiga ƙarƙashin ikonsa a yanzu. Da fara'a ya tarbe su tare da yi musu addu'ar zaman lafiya da zuriya mai albarka. Su ma suka yi masa Allah ya sanya alkhairi ga auren da ya yi. Bayan nan ya kira amaryarsa a waya ya ce ta zo ta gaisa da 'ya'yansa. Mintuna a tsakani suka fara jin wani haɗaɗɗen ƙamshi ya fara yi musu sallama. Kafin mamallakiyar ƙamshin ta iso, dukkaninsu suka zuba wa ƙofa ido don cike da tabbacin kowace ce ba ƙaramin matsayi ubanta ya taka a ƙasar Najeriya ba. Saboda sanin da suka yi wa Oga na babban mutum mai faɗa a ji kuma tsohon ambasada na Najeriya baki ɗaya. Wow, shine abin da Abba Dalas ya faɗa tun daga ƙasanta da ya fara kallo har saman fuskarta. Zubi ma ganin haka ya sa ta ji ta raina kanta da shigar da ta yi ta zo gidan duka. Amaryar Oga Musa ta zauna idanta akan angonta tana faman jefa masa murmushi wanda ya so manta inda yake kuma wa yake tare da su, domin kuwa jikinsa yana rawa ya isa wurinta ya zauna tare da riƙe hannunta. Sannan ya ce da ita, ‘Ya'yana ne suka zo yi mana sallama za su je Egypt, shine na ce ki zo ku gaisa. My boy, ga momin ku Fatima Zara. Kallo Abban ya ba amaryar Oga da shi a dururuce ce, kamar na taɓa ganin ta Daddy. Allah sarki, sannu momi, Allah ya ba ku zaman lafiya. Zubi ma tana rawar jiki ta gaishe ta, haka ta amsa ba yabo ba fallasa cike da izza. Kafin ta buɗe baki ta ce da su, sannunku, ta ƙare maganar tare da kai kallonta ga Oga. Cikin salo da tausasa harshe ta ce, gaskiya yaran namu sun dace da juna, Allah ya ba su zaman lafiya. A zabure, Abba ya miƙe yana nuna ta da hannu, bakinsa yana rawa ya ce, Zuhura, wani malalacin kallo ta yi masa, sannan ta kalli Oga Musa ta ce, anya kuwa yaron namu baya shan ƙwaya? Kafin Oga Musa ya yi magana, Abba Dalas ya hanzarin faɗin, munafuka annamimiya, ni zaki ciwo amana ki auri Daddy don ki ɓata min rai, to wallahi sai kin bar gidan nan, tunda ba gidan ubanki bane, macuciyar banza azzaluma. Wani mahaukacin marin da Oga Musa ya wanka masa ne ya saka shi hantsilawa ya faɗa saman jikin Zubi dafa da fuska. Zubi ta riƙe shi da ya faɗa mata a kai ta fara rarrashinsa. Muryar Oga Musa suka je cikin kunnuwansa yana faɗin, ku tashi ku fice min daga gida, don ba ku isa ku shigo har cikin gidana ku ci zarafin matata ba. Daddy, matarsa ce fa wadda ya saka. Zubi ta faɗa cikin rawar jiki tana kamo Abba da ke ƙoƙarin tashi tsaye suka miƙe tare. So waddan ta zama matarsa, yanzu ma matarsa ce? Jikin Zubi yana rawa ta fara girgiza kai tana faɗin, no sir, no. To ku tattara ku bar min gidana yanzun nan, kuma daga yau bana so na sake ganin kafar ku a cikin gidan nan. Yanzu Daddy kana nufin wannan munafukar ta fi mu a wurinka? Abin da Abban ya faɗa kenan, hawaye suna kwaranya akan fuskarsa. Kai tsaye Oga Musa ya ce, Fatima ta fi mun ku sau 100, don haka ku fice min daga gida sakar karin banza. Cikin rawar zuciya Abba ya ja hannun Zubi domin su fice yana cewa, wallahi kafin na bar ƙasar nan sai na nuna wa munafikin babanki na fi shi zama ɗan iska. Kuma ki rubuta ki ajiye, ni ne ajalinki kafin na bar duniya. Yana ƙare faɗin haka suka fice a falon. Oga Musa ya kira mai gadonsa ya ce kar su bar kowa ya fita daga gidan nan har sai ya bada umarni. Sannan ya ɗaga waya ya kira 'yan sanda ya ce su yi gaggawar zuwa su tafi da shi akan barazanar kisa da yake yi wa matarsa.
Ko da Abba ya tayar da mota ya zo bakin gate yana ta horn, mai gadi ya yi masa banza kamar bai san da zamansu ba. Dole ya fito yana surfawa mai gadi zagi ta uwa ta uba, amma bai ce da shi kanzal ba. Tsawon minti 10 suna wurin suna ta masifa akan a buɗe musu gate, har ma'aikatan gidan suka taru a wurin suna ba su haƙuri. Daga can sama suka jiyo muryar Oga Musa yana faɗin, "Ku daina ba su haƙuri, ku bari su yi dukkan abin da suka ga za su iya, akwai waɗanda za su zamo daidai da su." Bai gama rufe baki ba, jiniyar 'yan sanda ta fara doso gidan, kowa hankalinsa ya tashi, aka fara kallon kallo. Zubi ta yi hanzarin zuwa ta riƙe Abban tana faɗin, "Mun shiga uku, 'yan sanda ya nemo mana, dan Allah ka bashi haƙuri." Abba yayi banza da ita, jikinta yana tsuma, ta je saite da inda Oga Musa yake a saman balcony. Ta durƙusa har ƙasa tana kuka tana faɗin, "Dan Allah Daddy, ka yi haƙuri ka yafe mana. Mun tuba, ba za mu sake ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Daddy, dan Allah ka ce kar su tafi da mu dan Allah." Magiyar take yi ce ta sa Oga Musa dakatar da 'yan sandan daga muguwar damƙar da suka yi wa Abba, suna ƙoƙarin maƙala masa ankwa. Zubi ta yi wurin da gudu ta riƙe shi tana haɗa hannu biyu zuwa ga Daddy ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka bar mu mu tafi, mun yi alƙawarin ba za mu sake dawowa gidan nan ba har abada." Daga can sama Oga Musa ya ce, "Ni ko matata, dukkan abin da ya samu ɗayanmu sai na nuna muku na fi ku iya zama ɗan zamani, ku fice daga gidan nan kafin na lissafa uku." A guje Zubi ta yi gurin mota ta bar Abba a tsaye yana kallon Oga Musa yana hawayen baƙin ciki. Sai da ta dawo ta jashi ta tura a motar ta shiga mazaunin driver ta tayar da motar a guje suka fice tamkar walƙiya. Murmushi mai sauti Oga Musa ya yi sannan ya baiwa 'yan sanda umarnin tafiya. Bayan ya tura musu manyan kuɗi a account ɗin ɗaya daga cikinsu, sannan ya bar wurin. Zuhura da ke sauraron komai ta shige jikinsa ta kwanta saman kafaɗarsa tana share ƙwalla ta ce, "Ka yi haƙuri ka bar shi da halinsa, na san wata rana zai gano kuskurensa." Oga Musa ya ƙara manne ta a jikinsa suka koma falo, yana ta share mata hawaye ya ce, "Na zaɓi na rabu da kowa akan ki Fatima, don sanadin wannan abin da ya yi miki ya janyo wa kansa, na zare hannuna a cikin dukkan wani sha'aninsu daga shi har ƙanwarsa. Dama can don Allah nake yi, kuma don mahaifiyarsu da take da sauran kirki. Saboda idan na ce zan bi ta irin mugun halin da babansu ya yi ta nuna min, to ko ƙasa ba zan iya baɗa musu ba. Don ko mutuwar da ya yi, kuɗi na ya haɗa kai da ɓarayi suka zo har gida suka satar min. Bayan sun fita da kuɗin suka kashe shi suka jefar a gefen titi, sannan suka tafi da kuɗinsu. Mahaifiyarsu ta shiga mugun hali sosai a sanadin haka. Shi yasa na tausaya mata na fara tallafa musu kafin lokaci kaɗan ita ma ta mutu ta bar su marayu. Dalilin da yasa na saka su a jikina kenan har na mayar da su yadda kika gansu a yanzu. Amma tunda na gano sun gado ubansu, rabuwa da su shine yafi min alheri fiye da ci gaba da tarayya da su." Zuhura ta sauke ajiyar zuciya sannan a ranta ta furta, "Allah buwaye gagara misali. Na gode wa Allah da ya musanya min miji mai ƙarfin imani. A shaida na yi wa kaina sakirar da babu ruwa a lokacin da na fara boran aurensa." Shirin da ta yi ne ya sa Oga Musa jin ta zuwa ɗakinsa. A nan ne ya zauna ya ƙara bata tarihin rayuwarsa sannan ya baje mata zallar irin yadda yake ƙaunarta. Bangaren su Zubi kuwa suna fita suka zarce gidansu da lallami da ban baki ta fito da Abba cikin motar yana ta sharar ƙwalla tamkar wani soko. Sai da ta kai shi har sama cikin ɗakinsa sannan ta zauna tare da rungumo shi a jikinta tana cewa, "Ka yi haƙuri, ka daina tunanin abin a ranka. Insha Allah da kaina zan sa a warware auren cin amanar da suka yi maka. Sai ya yi mata korar kare a gidansa fiye da abin da ya yi mana. Abu ɗaya nake so da kai shine ka daina kukan nan yanzu, kuma idan da kuɗi a hannunka ka ba da yanzu na tura wa malaminmu na Islamiyya. Ina tabbatar maka kafin mu dawo ƙasar nan har an yi komai an gama." Cike da farin cikin zantukanta ya yi mata transfer 200,000 a lokacin. Murna ranta ta kira malamin tana sanar da shi abin da take so, sannan ta tura masa 50,000. Baki har kunne ya tabbatar mata da cewa kafin su dawo zancen ya zama labari. Da haka suka shiga tsara abubuwan da za su yi idan sun je Egypt bayan ya samu lafiya. Asubar fari jirgin su ya ɗaga daga Nijar zuwa ƙasar Egypt. Zuciyar Zubi fariƙal tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta shanye. A ɓangaren Zee kuwa ko a waya ta daina neman kati idan har ba shi ne ya kira ta ba. Sosai hakan yake ɓata masa rai amma dole yake haƙura saboda baya iya canza tsarin da take so. A ranar da ya matsu da son ganinta ya kira ta a waya ya ce ta zo Sokoton ta same shi. Kai tsaye ta sanar da shi babu inda za ta je sai dai idan ya matsu ya dawo ya ganta. A cewar ta tunda ya ƙi tafiya da ita tun farko ita kuma ba za ta bi shi ba sai dai idan ya yi marmarinta ya dawo don kansa. Dole ya tsara tafiyar ba don ya so ba. Saboda ko kaɗan ya tsani ya dawo Kadunar Hajiya ta gan shi.
Ranar da zai dawo, Limsi ta kora matan da suke tarawa a gida domin gudun asirin su yayi saurin tonuwa ba tare da sun gama tatse kuɗin hannun Zee ba. Ɗan Talakam ya tsore sosai a lokacin da ya ji labarin zuwan Kati, har yana ƙoƙarin tafiya har sai ya tafi sannan zai dawo. Zee ta nuna masa babu komai, kada ya damu tunda tana tare da shi. Baki har kunne ya fara godiya saboda ba ƙaramin daɗi gidan yake yi masa ba a yanzu, a dalilin matan da ke Safa da Marwa a gidan. Kuma shi ma yana samun abin ɗebe kewa. Da maraice Sakaliya, Limsi da Zee suna falo suna cin abinci suka ji ƙarar shigowar motar Kati. Da sauri suka tashi suka ƙara gyara wurin, sannan suka fice harabar gidan domin su yi masa oyoyo. Zee ta yi wurinsa da gudu ta rungume shi tana faɗin, "Oyoyo mai Kati, sanda zuwa." Idansa akan fuskar ɗan Tala ya nuna shi da hannu ya ce, "Me ya kawo wancan bunsurin cikin gidana?" Zee ta riƙo hannunsa cike da maraicewa ta ce, "Dan Allah ka yi masa haƙuri mai Kati, wallahi ba laifinsa ba ne, dole aka yi masa. Yanzu kuma ya gane laifinsa, ya yi alƙawarin hakan ba zai sake faruwa ba. Don tun da na dawo da shi, ko ƙofar falon mu bai taɓa zuwa ba, abinci ma shi nake aika ya siyo min idan Limsi bata samu damar girka mana ba. Don Allah ka bar shi ya ci gaba da aikinsa, wannan karan babu abin da zai sake faruwa insha Allah." Shiru Kati yayi kafin yayi kwafa ya shige gidan ransa a jagule. Saboda ganinsa ya tuna masa da tsohon mikin bakin cikin da ke cikin zuciyarsa. Limsi kam bayan sun gaisa ta yi musu sallama ta jajakarta ta yi gida, ranta yana ta faman ƙuna. Dan babu abin da yake ƙona ranta idan ta tuna duk lalacewar da Zee ta yi, sai ta fita daraja. Tunda tana da aure ita kuma babu auren, da wannan jin haushin ta ci alwashin muddin ta gama tatse ta sai ta wargaza auren a yi biyu babu kowa ma ya rasa, ta yanda za su auri junansu su more rayuwarsu fiye da yanda suke yi a yanzu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi